Soyayya a rayuwa da akwai ta da daɗi. Wataran soyayya da ni da ke za ta yi mana rana ta ki zo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Tunda suka ɗauki hanya, babu wanda ya fara kula wani a cikinsu. Ahmad hankalinsa na wajen tukinsa, ya ɗauke kansa ko ɓangaren Samiha da ke zaune bai kalla ba, ballantana ma ya san wani hali take ciki. Gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci. Haushi tare da kaicin Samiha sun taso sun cushe masa ransa. Uwa uba kuma yana blaming ɗin Samiha matsalarsa da Abida, domin ita ce silar dukkan abin da ya faru saboda son zuciyarta da kuma shegen ruɗin duniya irin nata. Ita ko Samiha tana zaune a gefen Ahmad da ke tuƙi, kanta cikin katon mayafinta. Tana wasa da adon duwatsun da ke gefe da gefen mayafin. Gaba ɗaya ba ta jin ta sake ko kaɗan. Yau dai ga ta ga Ahmad muradin ranta a matsayin miji da mata, amma kuma ko alama ba ta farin ciki. Duk da wannan shine burinta na duniya akan Ahmad. Sau ɗaya ta kalle shi bata ƙara ba, ganin yadda ya wani haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Suna tafi a cikin mota shiru, ko rediyon motar bai kunna ba. Wayarsa da ke cikin aljihun gaban rigarsa ta ɗauki ƙara, ya saka hannu ya ɗauko ta bayan ya rage gudun motar. Sunan Abida ya gani yana yawo a saman sikirin ɗin wayar. Abin ya bashi mamaki sosai. Jagale yayi yana bin wayar da kallo har ta katse bai ɗaga ba. Maganar Abba ce ta faɗo masa a rai, ba zai iya saba umarninsa ba. Kuma shi ma Abidar ta ɓata masa rai. Wani irin lallashi ne daban baki bai mata ba. Yana ƙoƙarin maida wayar cikin aljihu ne kiran nata ya ƙara shigowa. Dogon tsaki ya ja lokacin da ya kalli gefen Samiha suka haɗa ido. Da sauri ta kauda kanta gefe, gabanta na faɗuwa. A silent ya mayar da wayar ya maida ta cikin aljihu. Kafin lokaci ɗaya ya maida hankalinsa kan tuƙin da yake yi. Lokaci bayan lokaci kuma yana sakin tsaki sama-sama. Bai rage gudu ba sai da suka shigo cikin layin. Kana ya fara jan motar a hankali kamar wani mai tsoron ƙasa. Cikin takaici ya juya yana kallon Samiha. Kafin lokaci ɗaya ya ce, "Yanzu kina farin ciki ko?" Ya faɗa kai tsaye bayan ya maida hankalinsa kan tuƙinsa. Samiha ta ɗago tana kallonsa ta kasa magana. Ganin bata tanka ba yasa ya ci gaba da faɗin, "Na san cewa zuciyarki ta ma fi farar takarda fari saboda farin ciki da murna kin samu cikar burinki ko?" Bai bata zarafin magana ba ya ɗora da faɗin, "Saboda naki farin cikin da cikar burinki kika zaɓi ki kuntata wa kowa Samiha. Kin zaɓi ki raunana zuciyar mutanen da suka yi miki halacci a rayuwa. Kin zauna da Abba shekaru 10 kina azabtar da shi. Kin shigo rayuwata kin tarwatsa min. Kin raba ni da matata farin ciki na. Saboda rashin kunya da rashin hankali kuma kika aure mata miji. Kika kuma kore ta, gashi kuma yanzu zaki fara zama a gidan da mahaifinta ne ya gina min. Dan Allah Samiha, baki ji kanki a matsayin mace mara adalci da son zuciya ba?" Ya faɗa yana sakar mata manyan idanuwansa da suka fara canja launi. Samiha da tunda ya fara magana take sharar ƙwalla. Ta ɗago tana kallon Ahmad ido cikin ido. Ganin kallon da yake mata ne ta ga ba za ta iya jurewa ba. Hakan ya sa ta kau da kai tana share ƙwallarta. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Ni ba ni da hannu akan saɓanin da ya shiga tsakaninka da matarka Ahmad. Maganar aurena da kai na saka shi a matsayin ƙaddara, amma maganar gaskiya na yi nadamar duk abubuwan da na aikata. Wallahi Ahmad na yi nadama, na kuma ce ba zan aure ka ba, amma Alhaji da Abbana suka yi min dole. Ni kuma a rayuwata ba zan yi wa mutum biyun da suka yi wa rayuwata hidima ƙasa ida ba." Ta ƙara shafaɗa tana sakin wani marayan kuka mai ban tausayi, amma ko alama Ahmad bai ji tausayinta ba, sai wata dariyar rainin hankali da yi yana faɗin, "Eh gaskiya ne, na ji wannan malama Samiha, amma komai zaki faɗa min ba zan daina ambatar ki a matsayin mace mai son kai da son zuciya ba, ba kuma zan daina kallon ki a matsayin wacce ta zo ta raba ni da farin ciki na ba, kuma wallahi ba zan taɓa yafe miki ba Samiha, ba zan yafe miki ba yadda kika dinga cutar da ni da zuciyata." Ya faɗa kamar yayi ƙwalla idan ya tuna lokacin da take shirya masa abubuwa. Shiru ne ya biyo bayan maganarsa, ita kuma Samiha na ta kuka mai narkar da zuciyar mai sauraro. Daidai lokacin kuma Ahmad ke zuba hon a bakin katon gate ɗin sabon gidansu. Gali mai gadi ya wangale musu gate ɗin suka silala zuwa parking space. Bayan Ahmad ya kashe motar, har Samiha ta kawo murfin motar za ta fita, Ahmad ya waigo yana faɗin, "Baki ji ba." A sanye ta waigo tana kallon sa cikin dakiya Ahmad ya ce, "Ina so na sanar da ke kar ki karyata kanki, burinki na samun Ahmad ya cika. Amma ina so ki sani wannan burin naki na mallakar Ahmad har abada ba za ki taɓa samu ba. Samiha, wannan burin naki ba zai taɓa cika ba. Kuma na miki alƙawarin sai na shayar da ke fiye da baƙin ciki da kuncin da kika shayar da Abba, sai na rama masa, na kuma ninka mai da dukkan abin da kika taɓa aikata masa. Kila gara shi ma ya baki dukkan wani jin daɗi. Ni ko ba ni da arzikin da zan baki dama ki dukkan abin da kika ga dama. Ni mijinki ne mai cikakken iko a kanki. Kar ki sake ki aikata wani abu wanda ya saba wa addini da al'ada.
Bahaushe. Idan kuma kika tsallake duka magana ta, wallahi tallahi ke ce zaki raina kanki. Dalla malama, fice min daga mota, mai shegen son kanta kawai. Ya faɗa yana sakin siririn tsaki. Da sauri Samiha ta buɗe mota ta fice tana kuka. Da gudu gudu, sauri sauri ta shige babbar ƙofar da za ta sada ta da babban falon gidan tana kuka. Da kallon takaici ya bi ta kafin ya fito daga motar yana gyara zaman hular kansa. Da gale mai gadi ya gaisa kafin ya nufi cikin gidan. Ya ɓata lokaci yana ƙarewa falon kallo da ko'ina, duk da ba wannan ne zuwansa na farko ba. Lokacin ana aikin ginin sun sha zuwa da Abba. Daga falon yana jiyo kukan Samiha daga cikin bedroom ɗinta da ke hanyar dining area. Tsaki ya ja kawai kamar zai fice daga falon. Kofar bedroom ɗin da ke kallonsa ya buɗe ya shiga, sai ya ga kayan Abida ne a ciki. Kenan nan 'yan uwanta suka zaɓar mata? Ficewa ya yi zuwa na kusa da shi, nan dai babu komai sai gado da wardrobe. Tunawa ya yi bai yi packing ɗin kayansa daga wancan tsohon gidan ba, hakan ya sa bai tsaya ba, ya sake ficewa daga gidan. Ko ta kan Samiha bai bi ba, wacce take ta kuka kamar ranta zai fita. Sai da ya kwaso duka kayansa na amfani. Akwatina uku ya yi, amma ko rabin kayansa bai ɗiba ba. Haka ya bar su, tunda baya tunanin zai iya sai da gidansa, gara kawai ya bar shi, kila wata rana zai yi masa amfani. Bai shiga gidan ba sai da ya tsaya bisa hanya ya sai kaza da madara saboda yana jin yunwa sosai. Kwata-kwata yau sau ɗaya ya ci abinci. Bai shigo gidan ba sai bayan ƙarfe 10 na dare. Shi da kansa ya dinga jirar kayansa zuwa cikin ɗakin nasa. Sai da ya gama kana ya tuɓe kayansa ya shiga wanka. Bayan ya cire wayarsa ya ajiye ta akan gadon ɗakin, ya zube duka akwatunan a kai. Sai da ya fito daga wanka ya zazzage kayan akwatunan, ya samu wata bakar jallabiya ya saka. Kayan kuma ya kwasa ya zuba a cikin wata wardrobe ɗin da ke kafa a bangon ɗakin. Bude ƙofa ya yi ya fita ya tsaya a tsakiyar falo riƙe da ƙugu yana wace a cikin ransa domin har ya gaji. Tsit falon ya yi sai dai ƙarar fanka da ke tashi. Saka hannu ya kashe fankar ya kunna AC kaɗan kafin ya fara takawa zuwa wani corridor inda kicin yake. Ya shiga yana dubawa, komai na buƙatar gida akwai. Ashe sa'an ta na juwa sun zo da komai, hatta da firij yana shaƙe ne da kayan miya da sinama. Haka ma sto shaƙe yake da kayan abinci. Ahmad ya rasa abin da zai ce, illa iyaka ya ɗauki alƙawarin duk sallah sai ya saka Abba a cikin addu'arsa akan Allah ya saka shi a cikin aljannar Firdausi. Gas ya kunna ya nemo ƙaramar tukunya ya ɗaura ruwan zafi, sai da yayi zafi kana ya juya cikin wani ƙaramin kofi, ya kashe gas ɗin, ya ɗauko plate ya fito zuwa falon. Dining ya nufa ya ajiye abin da ke hannunsa, inda ya ga an jera kayan tea a saman dining ɗin. Murmushi yayi ya koma ɗakin sa ya ɗauko ledan naman da ya siyo da Hollandia. Ta ƙofar ɗakin Samiha ya bi, ya ji ta tana tari, da harara ya bi ɗakin nata kafin ya ƙarasa saman dining ɗin. Nan ya ja kujera ya zauna. Tea ɗin da ya haɗa da farko, tea ɗin ya fara haɗawa, kana ya ja plate ya raba kazar gida biyu, ya saka rabi a ciki, rabin kuma ya maida cikin leda. Yana shan tea ɗin yana haɗawa da cin kazar cikin nishaɗi. Lokaci ɗaya yana ƙarewa falon kallo, yana bayyana haɗuwar wajen har cikin ransa. Sai da ya gama shanye tea ɗin tatas, kana ya tsiyaya madarar Hollandia ya sha. Cikinsa ya cika sosai, nan ya saki gyatsa. Sai da ya huta sosai ya miƙe ya ɗauki plate ɗin da kofi ya maida kicin ya dawo. Kazar kuma da madarar da ya rage, Freezer da ke gefe ya buɗe ya saka a ciki saboda kar ya lalace kafin safiya. Falo ya koma ya zauna bisa ɗaya daga cikin kujerun falon yana limshe ido. Ya daɗe a haka kafin ya tashi zuwa gaban makeken talabijin ɗin da ke kafa a bangon falon. Ya haɗa wayoyin wajen ya kunna tibin, ya koma kan kujera yana ɗauke da remote ɗin tibin. Ya daɗe yana taɓa-taɓansa kafin ya tsaida kallonsa MBC 2 ana wani fim mai kyau. Nan Ahmad ya ɓata lokaci yana kallo saboda abin ya zo masa a wani yanayi ne. Ya daɗe rabansa da kallo, shi yasa yau ɗin ya zauna ya kalla. Sai ƙarfe 12 aka gama. Kana ya kashe komai ya shiga ɗakinsa yana hamma. Banɗaki ya faɗa ya ɗauro alwala ya zo ya yi shafa'i da wuturi. Dama ya yi sallar isharsa a wancan unguwar. A daddafe idar saboda baccin da ke idanuwansa. Ya haye gado ya mai da kansa bisa filo ya yi addu'ar bacci. Lokaci kaɗan kuwa wani bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. A ɓangaren Samiha ma haka abin yake, da ta gaji da kukanta sai ta haƙura ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Ta zo ta yi sallar isha'i, ta idar da shafa'i da wuturi kenan wayarta da ke kan gado ta shiga ringin, ta miƙe jikinta duka babu ƙwari ta isa ga wayar. Nan ta ga Hajiya Mairo. Ta ɗauka suka yi magana bayan ta daidaita muryarta. Bayan sun yanke kiran ne ta zauna a gefen gado ta kira Anti Uwani ta yi musu bangajiya. Sannan ta kira Maimu bata same ta ba. Sai ta bari zuwa gobe da safe za ta ƙara kiranta. Duk da yunwar take ji ba za ta iya fita ba domin tana jin duk barintin Ahmad daga cikin ɗakinta. A gidan Umma kasa sakin jiki ta yi balle ta ci abinci. Tashi ta yi ta ɗauko biskit ɗin da Hajiya Mairo ta sako mata a cikin kaya sai ta ci. Ga kishi tana ji amma ba ta son ma ta fita, ballantana ta Ƙara cin karo da Ahmad ya sake gaya mata wata maganar. Kawai sai ta koma ta kwanta tana sauke numfashi har Ahmad ya gama kallonsa ya shiga ɗaki. Idanuwanta biyu bata yi barci ba saboda tashin hankali. Ta yi ƙoƙarin tashi ta yi sallah ta kai wa Allah kukanta, sai kuma bacci ɓarawo ya sace ta bata sani ba. Washe gari tsabar rashin samun barci da wuri, Samiha bata tashi ba sai wajen ƙarfe 7:30. Ko da ta tashi har haske ya fara fitowa ta windon ɗakinta. Da gudu ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah. Kana ta shirya kanta cikin wata doguwar rigar atamfa wanda cikin kayanta ne tun na gidan Alhaji. Tunda na Ahmad babu wanda aka ɗinka ko ɗaya. Kishi take ji sosai, tana so ta sha ruwa. Shi yasa ta ɗauki wani baƙin mayafi ta yafa a kanta ta fita zuwa falon. Ganin babu kowa yasa ta fara duba-duban inda za ta samu ruwa. Firjin falon ta fara dubawa babu, sai dai da jiya da Ahmad ya saka. Bata damu da ta ga ko menene a ciki ba. Ta rufe ta nufi kicin wanda da ƙyar ta gano shi. Shi ma babu ruwa a cikin firij ɗin. Ƙarshen ta dai ruwan sink ɗin kicin ɗin ta samu kofi ta tara ta sha. Tana sauke numfashi, tana juyowa kawai ta ji ta ci karo da mutum. Ƙafarta ta gulle guda ɗaya. Ta yi taga-taga za ta faɗi ta baya. Ahmad ya saka hannu ya tare ta ta faɗo jikinsa. Ƙuri Samiha ta yi masa da ido tana kallonsa, shi ma kallonta yake yi, ta shagala da kallonsa. Kawai ta ji ta faɗa a ƙasa, ashe sakinta yayi bata sani ba. Ƙugunta ne ya bugu, ta dafe bayanta lokaci ɗaya tana faɗin wayyo Allah na. Ta faɗa wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Tsaki Ahmad ya ja yana tsaye yana kallonta. Sanye yake da riga da wando na wani farin yadi, kansa babu hula. Wuce ta yi zuwa cikin kicin ɗin ya ɗauko wani plate ɗin da ƙaramin kofi, ya taka ta ya fice daga kicin ɗin. Ko kallonta ma bai ƙara yi ba. Mamaki ne ya bi ya kama ta, ashe haka Ahmad ya tsane ta bata sani ba. Ta ɗauka duk cewar da yayi yanzu baya son ta, ta ɗauka saboda ta daina bibiyar sa ne, ashe da gaske yake yi. Kalli yadda ya sake ta ta faɗi kamar bai taɓa sanin ta ba. Kenan dama can tun farko bai so ta ba, ita ke wahalar banza a kansa. Ai bata san lokacin da ta saki kuka ba. Da ƙyar ta iya dafa ƙasa ta miƙe tana ɗingishi saboda bayan ta ya riƙe. A haka ta fito tana dafa bango, shi ko yana saman dining yana cin ragowar kazarsa yana kallon ta ta gefen ido. Har ta shige ɗakinta tana cije baki, hawa yana zubo mata, ƙafarta kuma tana ɗagewa, ƙila ma ta samu buguwa ne a wajen. Dariya Ahmad ya saki cikin nishaɗi da farin ciki kafin ya furta a fili, kaɗan ma kika gani yarinya, this is just the beginning. Sai da ya cinye ragowar kazarsa duka da madararsa, kana ya tattara komai ya maida kicin. A ransa yana tunanin ya kamata ya je kasuwa ya siyo abin da babu, don ba zai mata horon yunwa ba, saboda Samiha ta wuce ya hana ta abinci, domin ta ba shi abinci a lokacin da yake halin nema. Amma maganar ya gaya mata ta fito ta yi wa kanta girki ne ba za ta samu ba. Idan ta je yunwa za ta kashe ta, za ta fito ta nemi mafita. Daga kicin ɗakinsa ya wuce, ya ɗauko hula ya saka da wayarsa sai makullin mota, ya fice zuwa harabar gidan. Sai da ya tsaya suka gaisa da Gali mai gadi, kana ya fice daga gidan. Kasuwa ya je ya siyo dukkan abubuwan da ake buƙata a cikin gida. Kana ya nufo gida, yana kan hanyarsa ta komawa ne ya samu wayar Abba akan kar ya je ofis sai bayan sati ɗaya, ya zauna a gida ya huta. Duk da bai so haka ba, amma bai iya yi wa Abba gaddama ba, ya amsa masa da to. Bayan ya yi masa godiya, ko da ya koma gida bai ji ɗuriyar Samiha ba. Shi ya ringa shigo da komai, kuma ya ɗauki ruwa da lemukan duka ya jera a cikin firij ɗin da ke falon. Sai da ya cika su tab, sauran kayan kuma ya saka su a cikin firij ɗin da ke kicin. Bai zauna ba ya sake ficewa ya bar gidan zuwa gidan kawu Maude don ya gaishe su. Ita kuwa Samiha tana cikin ɗaki, ga yunwa sai karta cikinta yake yi, ga ƙafarta ta kumbura sai zugi take mata. Tana tunanin ƙila ma ta yi targaɗe ko kuma gocewar ƙashi, don ko taka ƙafar ba ta iya yi, sai kuka take yi. Da rarrafe ma ta fito falo tana ta kuka, amma babu mataimaki sai Allah, domin tana jin sanda Ahmad ya fita da mota, kenan ba ma ya eriyar gaba ɗaya. Ahmad kuwa gidan kawu Maude ya fara zuwa, suka daɗe suna hira da su kaka, da suka tambaye shi a kwanan amarya ya ce lafiya kalau, bai nuna komai ba, ba wanda ya damu domin ganin Ahmad ɗin bai da wata damuwa. A nan gidan yayi sallar azahar ya ci abinci har kawu Maude ya dawo daga kasuwa ya same shi. Nan ya ƙara sabon zama suna hira akan kasuwanci da yanayin kasuwa a yanzu. A nan dai ya ƙara yin sallar la'asar, sannan ya yi musu sallama ya tafi gidan Abba ya je ya gaishe da su Umma. Abba ya dinga saka masa albarka. Bayan sun yi sallama da Abba ne, ya miƙe zai fice daga falon, ya hango Abida ta fito daga kicin ɗauke da plate a hannunta. Ƙura mata ido yayi yana kallonta kamar yadda ita ma take kallonsa, cike da kishi da baƙin ciki, wato ya kwana da amarya sai ƙyallin amarci yake yi. Ita ko kuka ta kwana tana yi saboda kishi, ga kuma kiran Ahmad da ta dinga yi a waya bai ɗaga ba, hakan ya ƙara raunana mata zuciya. Kau da kai kawai ta yi ta wuce zuwa ɗakinta. Abba na zaune shi da Umma suna kallon Ahmad ɗin ya bi ta da kallo. Hakika ta rame sosai ta yi Sai cikinta da ya ƙara girma. Idan bai manta ba, cikin Abida ya shiga wata na 9 kenan. Tausayinta ne ya kama shi. Tana cikin damuwa ga kuma ciki a tare da ita a wannan lokacin da ya kamata a ce shi da ita su tare su tare haihuwar. Amma saboda son zuciyar wata sakarya ba sa tare. Yanzu duk abin da Abida ta yi baya ganin laifinta. Babu wacce yake ɗora wa laifi irin Samiha. Jikinsa a sanyaye ya ƙarasa ficewa daga falon. Yana fita Umma ta kalli Abba tana faɗin, Alhaji, ya kamata ka duba yaran nan dan Allah, musamman Abida. Wallahi tana cikin damuwa sosai, ga cikinta ya shiga watan haihuwarsa. Ta faɗa cikin karya wuya. Kai tsaye Abba ya ce, ai ni ban mata dole sai ta zauna a gidan nan Barabi. Ko yau ta gaji da zama ta ga tana buƙatar mijinta, ga hanya nan, ni nawa fatan alkhairi ne. Daga haka ya tashi ya haura sama ya bar Umma da tagumi. Ahmad kuwa sai bayan magariba ya koma gida ɗauke da kazarsa da zai ci da daddare zuwa safe, saboda baya jin zai iya jira har Samiha ta girka ta bashi. Ya rade wajen Gali mai gadi suna jin rediyo suna hira akan siyasar da ta matso. Ana kiran salar isha'i ya shigo gidan da niyyar ya ƙarasa ɗaki ya yi alwala ya yi sallah tunda ya riga da ya shigo. Da sallama ƙarama ya shigo falon yana ɗauke da baƙar leda a hannunsa. Bai ma tsaya ya kalli falon sosai ba, ya nufi hanyar ɗakinsa, sai kuma ya ji sautin kuka da shishshika yana tashi daga gefensa kamar zai share, sai kuma ya kai idonsa gefe. Nan ya ga Samiha a kwance ta sha kuka har ta ƙoshi, hannunta na riƙe da ƙafarta da ta wani kumbura sosai. Tunda ta fito da safe bata koma ɗaki ba, bata ci komai ba, sallah ko ɗaya ma bata yi ba saboda ta kasa tashi saboda zugin da ƙafarta take mata. Ido Ahmad ya sakar mata kafin ya saki ledar hannunsa ya ƙara sagare ta lokaci ɗaya yana faɗin, Sami, menene ya same ki haka? Ya faɗa yana ta ta jikinsa. Kasa magana ta yi sai kuka take yi tana nuna masa kafarta. Cike da mamaki ya tsira mata ido kafin ya kalli kafar take nuna masa ya ce, menene ya same ki a kafar? Ta fashe da kuka tana faɗin, kafata ciki na. Ta faɗa cikin galabaita da tsantsar yunwar da ke kwakular cikinta, wacce sakamakon ta wani bata ci ba. Suka haɗe da azabar raɗaɗin kafar take mata, suke neman saukar mata da wani zazzafan zazzaɓi. Sakinta yayi, ya jingina kanta da jikinsa, ya riko kafarta yana kallo. Nan take ya ga kafar ta haye ta yi kumburi sosai. Sai ya ga kamar da alamun targaɗe. Ɗan kallon fuskar ta yayi, ya ga ta rintse ido hawaye yana ziraro mata. Kama ta yayi ya miƙar da ita tsaye a hankali, ya zaunar da ita akan kujera. Yana ajiye ta kuwa ta buɗe idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir saboda azaba tana faɗin, ciki na. Ya kalle ta yace, cikin ki kuma? Ciwon ciki kike yi? Ta ce, yunwa nake ji tun safe ban ci abinci ba. Ya watsa mata wani kallo a kaikaice yana faɗin, oh, dama ni kike jira na girka in baki ko so kike na siyo na baki? Ai miƙewa zaki yi da kanki ki dafa, dan nan ba gidan Alhaji ba ne da zai ɗaukar miki yan aiki su ringa hidima da ke, nan gidan Ahmad ne. Idan zaki miƙe da jikinki ki dafa ki ci sai ki ci, idan kuma ba haka ba wallahi zaki riƙa wuni da yunwa, ni babu abin da zan iya yi miki. Ban ce sai kin dafa kin bani na ci ba, amma ya zama dole ki dafa ki bawa kanki. Idan kuma ba haka ba haka zaki ci gaba da wuni da yunwa. Wannan kafar taki kuma targaɗe kika yi, saboda haka ki nutsu. Yanzu nan zan gyara miki ita. Jin abin da ya faɗa ya sa ta ƙara sautin kukanta tana kallon sa. Yanzu ta ƙara tabbatar da lallai Ahmad baya son ta, amma a ce wannan abin ya same ta ko kallon tausayi bai yi mata ba, sai ma baƙaƙen maganganun da yake faman yaɓa mata. Bata ankara ba ta ji ya damƙi kafar tata. Aiko ta fashe da kuka ta fara fusge-fusge. Ya dago yana kallon ta yace, ke zaki nutsu ne ko ba zaki nutsu ba? Zan bar ki da ita wallahi ki kwana a haka. Ki rufe min baki ki yi min shiru a nan gurin. Ganin yadda ya wani zaro mata ido yana kallon ta yasa ta haɗiye kukanta, jikinta na rawa, tana yarfar da hannu ta wani lafiya a jikin kujera. Sai da ya bari ta nutsu ta daina fusge-fusgen da take yi, sannan ya cafki kafar ya ja da mugun ƙarfi. Aiko ta saki ihu tana kuka, amma bai saki ba sai da ya tabbatar ya gyara mata kafar, sannan ya saki kafar ta koma jikin kujera ya rab tana kuka. Duk ta hada uban gumi, ya tashi ya shiga ɗaki ya ɗauko man zafi ya shafa mata. Ganin ba ta da lafiya ya sa ledar da ya shigo da ita ya je kicin ya ɗauko plate da kofi ya fito, ya raba kazar nan biyu, ya ajiye mata rabin a plate ɗin, shi kuma ya ɗauki rabin, ya ɗauko kofi ya tsiyayi madarar ya rage mata rabi, ya ɗago yana mata wani kallo ya ce, gashi nan na baki na yau, amma wallahi banda yau ba zan ƙara siyo abinci na raba da ke ba a cikin gidan nan. Ki miƙe ki dafa da kanki, kin ji na gaya miki. Akwai kayan abinci da komai da komai na siyo suna kicin. Baki da matsalar komai a gidan nan, ki dafa ki ci, na fita haƙƙinki. Yana gama faɗin haka ya ɗauki plate ɗinsa ya shige ɗakinsa ya banko mata ƙofa. Samiha tana nan kwance sai kuka kawai take yi tana hawaye, ta kasa ko motsawa saboda baƙin ciki. Ta so ba za ta ci abincin ba, to sai ta ga me take da shi idan bata ci ba. Haka nan ta rarrafa ta miƙe ta janyo kazar nan ta fara turawa har ta cinye ta tas, ta haɗa da sauran Hollandiyan da ya bar mata.
Sannan ne ta ji ta fara dawowa daidai. Miƙewa ta yi a hankali tana jan kafa ta nufi firij ɗin falo ta ɗauko ruwa ta sha. Bayan ta sha ne ta soma rarrafawa a hankali ta je ɗaki ta tuɓe kayan jikinta ta shiga wanka. Sai da ta yi wankan ta tsaf sannan ta ɗauro alwala ta fito ta zo ta rama sallolinta. Tana idarwa jikinta ya kama rawa, dandanan wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ga kanta da ke sara mata yana ciwo kamar zai tsage. Haka ta miƙe ta ƙarasa gaban durowarta don ta san ba za ta rasa Panadol ba a cikin kayan da ta zo da shi. Nan ta ɗauko Panadol ɗin ta ɓalli guda biyu ta fita falo ta ɗauko ruwa ta sha. Sannan ta koma ta kwanta. Bayan ta kwanta ne ta ci gaba da kuka tana tuna irin rashin tausayin da Ahmad ya nuna mata. Nan ta ji tausayin kanta da kuma tausayin rayuwarta. Tana wannan tunane-tunanen ne barci ya yi awon gaba da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.